Saboda membobinmu na jam'iyya muna ganin suna da interest su tsaya takarar nan, kuma sun akwai yiwuwar su samu goyon baya 100% bisa ga yadda zaɓen 2023 ya wakana da kuma yadda yanyan da muka ga jam'iyyar APC ta jefa mutane a ciki da masifa. Mun san tabbas in jam'iyyar mu ta shiga zaɓe za mu samu nasarori da yawa. Amma shi sai sa muka ajiye maganar ba su ba mu notification ba, muka je mu mu bibiye su, tunda mu wakilan al'umma ne. Muka ga ya kamata mu mu je mu bibiye su, mu ji meye ne yadda tsarin yake, mu zo mu shiga zaɓe. Daga zuwan mu suka ce sun rufe, ba za ma su saurare mu ba, wanda kuma ba za mu yarda da wannan ba. Dole za mu bi mataki na shari'a, kuma za mu bi mataki na addu'a. Daga nan har zuwa lokacin zaɓe za mu yi ta alƙunutu. Duk mai sa hannu a ciki, kowaye, Allah ya mana maganinsa cikin gaggawa, domin yana ƙoƙarin tauye haƙƙin sama da mutum 280,000 ne a jihar Yobe.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni wani abu ne da ya taso wanda ake ƙoƙari a tauye haƙƙi, a ci zarafin al'umma sama da 280,000 a jihar Yobe, ma'ana registered member na jam'iyyar PDP na jihar Yobe sama da mutum 280,000, ta hanyar daƙile su da hana su dama su yi participating a zaɓen ƙananan hukumomi da yake karatowa mai zuwa.
Ta yaya?
Ta hanyar ita an yi amfani da hukumar zaɓe ta jiha. Mu jam'iyyar PDP, na farko jam'iyyar hukumar zaɓe ta jiha INEC, ma'ana SIC ta jiha, bata ba mu notification a rubuce ba akan cewa za ta shiga zaɓe. Bata sanar da mu cewa jam'iyyar PDP ko sauran jam'iyyun adawa ku zo ga wani notification da yake nuna cewa akwai zaɓe da yake zuwa na ƙananan hukumomi, za ku yi participating ko ba za ku yi ba. Ba su sanar da mu ba. Muka tsinci labari a gari. A haka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka ga ya dace, tunda mu demokradiyya muke yi, kuma mu kullum burin mu canja wannan mulki na zalunci da ake yi a jihar Yobe tare da tauye haƙƙin mutane, shine burin mu, mu ga mun kawo wannan ƙarshen zalunci. A haka sai muka ga bai dace mu yi shiru ba, ya kamata a ce mun je mun tuntuɓi ita hukumar zaɓe ta jiha akan shin wannan raɗe-raɗi da muke ji na maganan za a yi zaɓe da gaske ne? In da gaske ne, mu tabbatar da cewa za mu shiga wannan zaɓe. Da muka je mu karan farko, kawai sai hukumar zaɓe take nuna mana cewa ai mun zo ma latti ma, su ba za ma su saurare mu ba. Mun yi mun yi da su akan ku sani da cewar fa jam'iyyar PDP a jihar Yobe ita ce jam'iyya mafi ƙarfi a jihar Yobe, wanda take zuciyar al'umma, wadda talaka yake fitowa yake bata ƙuri'a ba tare da ta bashi komai ba, ba tare da ta fito da kayan abinci da ƙarfin gwamnati ta nuna ta tsoratar da talaka ba. Kyauta talaka yake ɗaukan ƙuri'arsa yake ba jam'iyyar PDP. Ya kamata a matsayin ku na hukuma mai kula da sha'anin zaɓe ku yi adalci wa al'umma sama da 280,000 na jihar Yobe da suke da ra'ayi su ga sun samu canji a jihar Yobe, ku ba mu dama mu shiga wannan zaɓen. Amma suka yi biris, suka yi kunnen uwar shegu, suka ce ba su yadda ba, ba za mu shiga wannan zaɓen ba. Wanda mu kuma a jam'iyyance, gaskiyar magana, sai inda ƙarfin mu ya ƙare, ba za mu yarda da wannan ba. Na farko za mu ɗauki matakin da ya dace ta hanyar zuwa kotu. Bayan hukunci, bayan hanyar zuwa kotu kuma, ku sani da cewar da ku da wanda suke juya kuma ana gwamnatin jihar Yobe, 17 local government we have da muke da su a Yobe, za mu yi sponsoring mutane, za mu ba su abin kuɗin abin yanka su je su tara mutane, a yi addu'a, a yi taron alatsi ne, a yi alkunutu akan wannan ƙuduri naku na mai da jam'iyyar Yobe tamkar jihar da mai da jihar Yobe tamkar jihar da ake mulkin mallaka. Saboda jam'iyyar APC a jihar Yobe, ku kanku a primary election ba ku yi primary election ba, kun ce duk wanda kuka yi endorsing shi kaɗai kuka yi allowing ya je siya form, wanda a cikin jam'iyyar taku akwai mutane masu nagarta wanda suka fito suna da buƙatar ku ba su dama su tsaya ko ku ba su dama su je fagen zaɓen primary election, talakawa su zaɓe su. Kuka hana su wannan damar, kuka danne, kuka ce sai wanda kuka yi ra'ayi shi za ku sai kun murɗe a ƙarshe kuma mu ma ɗin 'yan jam'iyyar adawa kun hana mu shiga zaɓe.
Wai ba ka ganin cewa misali ku
To mu bayi ne al'ummar jihar Yobe? Me jam'iyyar APC suke nufi da gwamnatin jihar Yobe?
Wai baka ganin cewa jam'iyyar taku ce ta gaza cika wasu ka'idoji, maybe shi yasa
Babu wata ka'ida, tunda misali ai muna shiga general election, mun shiga general election da ya wuce da zaɓen 2023, kowa ya sani dan takarar shugaban ƙasar Alhaji Atiku Abubakar shi ya ci zaɓe a jihar Yobe, ya kada Tinubu. Still mun ci kujera ta member House of Reps guda biyu, mun ci ta 'yan State Assembly guda biyu, duk da mun ci sanata na Zone B Mazagane da Zone A a Jiko, kun murɗe kun ƙwace. A haka kyauta al'umma suka fito suka bamu wannan ƙuri'un saboda sun gaji da wannan mulkin zaluncin da kuke yi. Wannan yasa jam'iyyar APC da gwamnatin jihar Yobe ta karaya.
Take ganin cewa ba za ta yadda ba, ba za ta amince ta bamu dama mu shiga zaɓe ba, dan suna da tabbacin a 17 local government da muke da su a jihar Yobe da polling ward na kansiloli 100 da wani abu, sun san in jam'iyyar PDP ta shiga tabbas za a yi kare jini biri jini da mu. Wannan yasa suka ga gara tun da wuri su yi amfani da hukumar zaɓe, tun da a matakin jiha take, su yi amfani da ita su juya ta su hana mu shiga wannan zaɓen, wanda mu kuma ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda a tauye haƙƙin al'ummar jihar Yobe ba. Al'ummar jihar Yobe suna da 'yanci, demokradiyya ta ba su dama su fito su zaɓi ra'ayinsu. Don haka muna kira ga da gaggawa da babban murya da gwamnatin jihar Yobe da hukumar zaɓe ta jihar Yobe da ta sani da cewar hana PDP shiga zaɓe tamkar hana haɗa husuma ne a jihar Yobe da tauye haƙƙin al'umma sama da 280,000 a jihar Yobe, wanda mu kuma ba za mu yarda da wannan.
Wai su al'umma ba su suka ji suka gani ba suka zaɓi wannan gwamnati kuma suke yin ta?
Jam'iyyar APC a jihar Yobe ba magana ba ce ta wai talaka na zaɓenta, magana ake ta ana amfani da traditional rulers, sarakuna na gargajiya, ana tsoratar da al'umma in terms of a hana su fitowa filin zaɓe ta hanyar in ka fito za mu ƙwace maka aikin gwamnati da kake yi, ko kuma za mu ƙwace maka gona, ko kuma za in ka sake a matsayinka na, let's say for example, you are a councillor, in ka sake a ward ɗinka aka ce PDP jam'iyyar adawa ta ci, to ka sani ka luza wannan kujerar. In akwai wani mai riƙe da aikin gwamnati, wani permanent sakatare ne, a'a wani kwamishina ne, a'a wani darakta ne, ana barazana a kan shi a in har ya sake garin su ko mazaɓar su ko local government ɗinsu PDP ta ci zaɓe, to ya sani fa ya rasa wannan kujerarsa. Wannan yasa ake fitowa ake murɗe mana zaɓuɓɓuka, ake tauye haƙƙin al'umma, ake kawo jam'iyyar APC. Ba wai dan talakan jihar Yobe yana buƙatar jam'iyyar APC ta ci gaba da mulkarsa ba ne take mulkarsa.
Ana ganin fa cewa fa jam'iyyar APC a jihar Yobe tana daga cikin jihohin da adawa ba ta da tasiri a wannan yanki.
Duk wanda ya faɗi wannan maganar tabbas ba ɗan Yobe ba ne, bai kuma san me siyasar Yobe ta kunsa ba. Dan in kawai wai baya ka bibiyi history na 2015, shine lokacin da jam'iyyar PDP a Najeriya ta fi kowane lokaci samun baƙin jini. Sakamakon 2015 ana ganin Goodluck Jonathan an danganta shi da maganar Boko Haram da waye, ana cewa a Yobe akwai Boko Haram, akwai waye. A haka ya sa ake ganin PDP ta yi baƙin jini. Amma in ka je ka bibiyi sakamakon zaɓen 2015 a jihar Yobe, zaka ga a jihar Yobe duk da baƙin jinin da PDP ta yi a 2015 lokacin Goodluck Jonathan, mun ci sanata, mun ci member House of Rep, mun ci State Assembly. Shi kansa zaɓen gwamnan murɗe mana suka yi. In har a wannan lokacin da PDP ta yi baƙin jini 2015, PDP a jihar Yobe za ta iya cin sanata da rep da State Assembly, ko aiko maganar a ce babu PDP a jihar Yobe, ina ga wanda bai san me yake ba shi za a faɗa mai wannan maganar yadda.
Batun shiga takara, kun bibiya yanzu zuwa yanzu kun tabbatar da cewa matsalar da aka ta faru a baya an magance ta?
Maganar da nake maka a yanzu, a matsayinmu na wakilan jam'iyya, mun je mu mun yi tambayi INEC, mun zo mu shiga zaɓe sakamakon mun ga al'umma suna da buƙatar haka. A matsayinku na hukumar zaɓe, me ya tsare-tsaren ku da za mu shiga zaɓe? Kawai hukumar zaɓe abin da ta ce mana shine we came late, mun zo late, kawai sun rufe, ba za ma babu yanda ka san irin wanda ya rena ka zai baka amsa, kawai ya ce maka ga abin da na yanke, in ka yadda ka yadda, in baka yadda baka je ka yi duk abin da za ka yi. Kawai haka suka ce mana sun rufe.
Ba kwa ganin cewa ku din kun zo a makaran ne?
Ba magana zuwa a makarantun da basu bamu notification na timetable akan ga lokacin da za su yi screening, ga lokacin da za su sayi da form, ga lokacin da za su rufe. Basu bamu ba a matsayin mu na babbar jam'iyyar adawa a Najeriya.
Ko a matsayin ku na jam'iyyar ba ku san yanayin yadda tsarin lokacin tenure yake ba?
A jihar Yobe ana yin zaɓen ƙananan hukumomi ne lokacin da aka ga dama, lokacin da ake da interest, lokacin da aka yi niyyar wawure. Shine yasa ba su da wani specific time. Don haka ba mu san da cewa za su yi wannan zaɓen ba. Kamar yadda na faɗa maka a farko, muka tsinci zancen a gari. Kuma a haka saboda membobinmu na jam'iyya muna ganin suna da interest su tsaya takarar nan, kuma sun akwai yiwuwar su samu goyon baya 100% bisa ga yadda zaɓen 2023 ya wakana da kuma yadda yin da muka ga jam'iyyar APC ta jefa mutane a ciki da masifa. Mun san tabbas in jam'iyyar mu ta shiga zaɓe za mu samu nasarori da yawa. Amma shi sai sa muka ajiye maganar ba su ba mu notification ba, muka je mu mu bibiye su, tunda mu wakilan al'umma ne. Muka ga ya kamata mu mu je mu bibiye su, mu ji meye ne yadda tsarin yake, mu zo mu shiga zaɓe. Daga zuwan mu suka ce sun rufe, ba za ma su saurare mu ba, wanda kuma ba za mu yarda da wannan ba. Dole za mu bi mataki na shari'a, kuma za mu bi mataki na addu'a. Daga nan har zuwa lokacin zaɓe za mu yi ta alƙunutu, duk mai sa hannu a ciki kowaye Allah ya mana maganinsa cikin gaggawa, domin yana ƙoƙarin tauye haƙƙin sama da mutum 280,000 ne a jihar Yobe.
A ƙarshe, da me zaka karkare?
Ina kira ga gwamnatin jihar Yobe da ta sani da cewar irin wannan damfara da mamura da suke mana ya zo ƙarshe.
Matasanmu na jihar Yobe sun waye, sun san me suke yi. Bayan ire-iren cinye haƙƙunan al'umma da ake, ana ciyo bashi, ana vandalizing kuɗin mutane, ana wulaƙanta shi, da irin damfara da ake, aje a nemi appeal fund da sunan za a gyara mana harkar ilimi, a nemi tallafi da bara a wajen masu arziki, 'yan kasuwa da 'yan gwamnati na ƙasa, aka je aka nemo kuɗin 2 biliyan, aka zo aka cinye. Duk irin wannan zaluncin da ake, al'ummar Yobe suna gani kamar wanda aka musu addu'a, sun yi rufe baki, sun yi shiru. Kuma a haka a zo a ce maganar yanda za a yi a yi zaɓe ma, wanda bai yi daidai ba mu canja shi, an hana mu wannan damar. Ku sani da cewar ba za mu yarda da wannan ba. Wannan abin ya zo ƙarshe. Mu alhamdulillah, duk abin da muke nema a rayuwa a jam'iyyar PDP, abin da kuke yi wa matasa kamar mun same shi, mun gode wa Allah. Dan haka we are fighting for our right. Muna tsaye ne akan kudirin al'ummar mu da matasan mu. Ba ku isa ku durƙushe mu. Jihar Yobe ita ce jihar mu ta gado, ita aka haife mu, aka haifi iyayen mu. Don haka dole sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ba za mu yarda da wannan mulkin mallaka ba.